Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Mani Science School a cikin sabon darasin mathematics. A wannan darasi ɗin za mu ci gaba da bayani ne akan sine kashi na 8. Idan kana bibiye da mu a darasin da muka yi a baya na sine, mun yi bayani akan plus, mun yi bayani kuma akan minus. Yau za mu yi bayani ne akan multiplication, sannan a gaba sai mu yi bayani akan division. Bari mu fara da multiplication a cikin wannan darasi ɗin, in yi darasi na gaba sai mu yi sauran. Idan aka ce multiplication, ga yadda ake rubuta shi kamar yadda muke gani a nan, ma'ana wannan alama kenan. Yadda ake rubuta multiplication shine kamar haka. Multiplication, ma'ana ruɓanyawa. Wani lokaci za ka ji an ce maka times. Misali zan ce maka 2 times wani abu. Ina nufin biyu sau wancan abu ɗin. To, yanzu mun gane menene plus, ko mun gane yadda ake rubuta shi wannan, okay sorry, multiplication, ko mun gane yadda ake rubuta shi wannan multiplication ɗin a rubutu. Su ne waɗannan hanyoyi guda biyu, multiplication ko kuma mu ce times. Yanzu kuma bari mu ga menene aikin wannan multiplication ɗin. Aikin multiplication yana ruɓanya namban farko da namba ta gaba. Misali, idan muka ce 2 times 3, muna nufin biyu har sau uku. Ma'ana wannan dai shine ya mana aikin cewa sau ɗin. Don haka a nan ansar mu zai zama is equal to 6. Ma'ana biyu har sau uku zai zama 6 a matsayin ansa. Bari mu ƙara misali a gaba. Idan muka ce 4 times 2, muna nufin 4 sau 2. Ma'ana shi wannan equal multiplication sign ɗin yana gaya mana cewa nambar farko da namba ta biyu za a yi multiplication a tsakaninsu. Don haka nan ansa zai zama 8, ma'ana 4 wannan kenan sau 2 zai zama 8. Sai kuma misali na gaba kamar haka. 9 times 3 is equal to 27, ma'ana 9 sau 3 zai zama 27. Yanzu mun gane yadda za a yi multiplication a tsakanin nambobi, ma'ana yadda za ka yi amfani da wannan multiplication ɗin har ka samu ansa, ko kuma idan an faɗa maka a baki ka gane za ka rubuta kamar dai yadda muka gwada a nan. Abu na gaba shine za mu koyi haɗa nambobi da suka ɗanfi waɗannan yawa. Kasancewan layin farko in mun duba ga baki ɗaya muna yin da namba ne iri ɗaya, ma'ana in ce kamar a layin farko mun yi da 2 ne kawai, a layi na biyu mun yi da 4, a layi na uku mun yi da 9. To za mu zo inda za mu sa nambobi a irin waɗannan wurare ɗin su zama sama da ɗaya, ma'ana ba kawai iya unit ba, ya kai wurin tens ko kuma 100. Haka wannan wuri na gaba ma mukan iya sa mishi fiye da unit, mu sa kaman tens zuwa 100. Bari mu gani. Idan ka zo ka samu lissafin da aka ce maka 23 times 4, a wannan lissafin idan ka ce za ka haɗa shi kamar yadda kai waɗannan a baya, zai zo ya zama wani iri, ba lalle ne ka samu ansa nan take ba. Amma idan muka yi amfani da wata hanyar kamar dai da muka yi a wurin multiplication, haka za mu yi a wurin, in ce kamar yadda muka yi a wurin addition, ma'ana plus, da kuma subtraction, ma'ana minus, wasu dabarbarun da muka bi har muke samun ansa cikin sauƙi ko da an ba mu nambobi da yawa, irin waɗannan dabarbaru ɗin ne za mu nema wa shi wannan multiplication ɗin da mutum mu riƙa samun ansa cikin sauƙi ko da an ba mu nambobi da yawa. To don haka a nan Idan muka samu wani abun da ya kama da haka, nambobi da sun kai har biyu times wasu nambobi, ko kuma in ce wani number, kamar nan 4 ne kaɗai. Yadda za ka yi shi ne kamar yadda ka yi a wurin addition, sai ka ce number da aka bayar 23, bari mu ƙara rubuta su a ɗan ƙasa kaɗan, 23, sai ka san menene place value a nan, ko kuma wanne ne yake unit, wanne ne kuma yake tens. A nan za mu gane 3 ne yake unit, sannan 2 yana tens, ma'ana 3u, sannan 2 kuma tens. To, abin da za ka yi a na gaba shine za ka rubuta wannan a 4 a ƙarƙashi, ma'ana wannan 4 ɗin, bayan ka sa multiplication, sai ka sa 4 ɗin, tunda yana unit ɗin shi wannan 4 ɗin, tunda nan shi kaɗai ne, dole yana unit. So za ka ajiye shi direct ƙarƙashin wannan 3 ɗin, sai ya zama kamar yadda muke gani haka. Daga nan shi ma kamar yadda muke yi wa saura, ma'ana na addition da kuma subtraction, za ka ja layi a ƙarƙashi, sai ka ce 4 times 3. Yanzu idan kai 4 times 3, ansar da ka samu, misali za ka samu 12. Shi ma kamar yadda muka saba, za ka rubuta 2 ɗin ne, za ka yi carrying 1. To amma a nan ba kamar irin addition ba. Idan muka yi addition kamar haka, kawai ka haɗa waɗannan, sai ka zo ka haɗa waɗannan ne kai tsaye. To wannan shi multiplication, idan ka yi da wannan, za ka zo kuma ka yi da wannan, ko kuma in ce waɗannan duka sai ka bi su. To a nan mun yi 3 da 4, ko kuma mun yi 4 da 3, sai yanzu kuma mu yi 4 da wannan 2 ɗin. Idan muka yi, za mu ga 2 times 4, ko kuma ce 4 times 2, za ka samu 8. A haɗa da ɗayan da kai carrying ɗin, zai zama 9. To a taƙaice a nan shine ansar mu ita ce 92. To wannan shine da zaka bi kai multiplication. Babban abubuwan da zaka riƙe shine number da ke ƙasan nan, ka tabbatar ka yi multiplying waɗaɗɗayan nambobin da ke sama. Ma'ana idan ka zo kai waɗannan, kada ka manta ka zo kuma ka yi waɗannan a take. Abu na gaba da za mu koya shine multiplication ne wanda ya haɗa nambobi biyu a sama, biyu a ƙasa. Misali, ka zo ka sa multiplication tsakanin a ce maka 340, ko kuma ce 34 da mu bar shi haka, sai mu ce multiply by mu ce 12. Idan aka baka multiplication kamar haka, yadda za ka yi shine kamar yadda kake yin dai na plus ɗin, ko kuma in ce na addition, sai ka ce 3 4, sai ka kawo 2 a nan, ma'ana ina ƙoƙarin rubuta waɗannan lambobi ne a nan. Sai in ce ga 2, ga kuma 1 a nan, sai ka sa multiplication sign a nan, sai ka ja layi a ƙarƙashi, sai ka ce wannan 2 ɗin times 4 farko, za ka samu wata ansa, ita ce 8. Sai kuma ka ce 2 ɗin nan times 3, za ka samu 6, ansa 6. Idan muka yi haka, mun gama da wannan 2 ɗin gaba ɗaya. Sai ya za mu yi saura 1? 1 ma sai mu ɗauke shi, mu ce 1 times 4 a nan, za mu samu 4. Sai mu ce 1 kuma times 3 a nan, za mu samu 3. Akwai abubuwa masu mahimmanci da ya kamata mu duba a nan. Daga cikinsu shine da muka fara da 2 ɗin nan, mun yi multiplying 2 da 4. Ansar da muka samu kuma mun sa direct ƙarƙashin wannan 2 da 4 ɗin. Da kuma muka zo muka ce 2 times 3 a nan, ba mu zo muka rubuta ansar a nan ba, mun rubuta ansar ne a mataki na gaba. Ma'ana nan mu ce mun cike wurin unit. Mataki na gaban, ma'ana 6 ɗin nan, shi kuma zai zama matakin tens ne. So don haka in kai multiplication haka, ka rubuta abun da kai multiplying ɗin, ko kuma ansar da ka samu bayan kai multiplying ɗin, a ƙarƙashin ko kuma a cikin layin da aka yi multiplying na sama da shi. Misali, tunda a nan ne muka ce 2 da 3, Sai in bi inda 3 yake, a nan zan sa wannan nambobi, ko kuma in ce amsoshi na. Haka kuma da muka yi 2 da 4 a nan, amsoshin da muka rubuta, mun rubuta ne ƙarƙashin wannan 4 ɗin, ma'ana layin da 4 yake shine muka sa 8 ɗin a ƙarƙashin layin shi wannan 4 ɗin, wanda ya kasance a layin duka 2 ɗin nan ma yake. Amma da muka zo nan kuma muka ce 3 times 2, ko kuma ce 2 times 3, sai muka sa numban a ƙarƙashin inda na saman yake, amma nan ya ci karo da ba a, ko kuma 2 ɗin nan ba wurin yake ba. To, wannan dole ka riƙe waɗannan. Sannan abu na gaba, da muka ɗauki 1, muka ce 1 times 4, sai muka ɗauki number ko kuma answer muka sa a ƙarƙashin wannan 1 ɗin nan kai tsaye. Da muka zo kuma muka ce 1 times 3, sai muka ɗauki wannan number muka sa a mataki na gaba. Wannan dole ka riƙa tunawa da su. To, a haka menene ansar mu? Wannan shine zai zama ansar mu? Wannan ba zai zama ansar mu ba. Dole sai mun yi mataki na gaba. Wannan mataki na gaban shine addition, ma'ana za mu ɗauki waɗannan nambobi ɗin sai mu sa musu addition. A nan sai mu sa plus sign, sai mu ja layi a haka, sai mu ce to 8 plus na nan, duk da cewa ba komai, sai mu ce is equal to 8. Sai kuma mu ce 6 plus 4 a nan, sai muna da 10, sai in sa 0 in yi carrying 1. Sai in ce wannan su kuma a haɗa, duk da cewa nan 0 ne, sai ya zama kawai 3. To, amma mun yi carrying 1 a wannan gida ɗin in ba manta ba yanzu nan, sai mu sa 1 ɗin da muka yi carrying, sai ya zama duka 4. A ƙarshe ansa na shine 408, ma'ana 408. Wannan shine ansar. Ka gama. In muka duba za mu ga muna da mataki har biyu: nan matakin multiplication ɗin, nan kuma matakin addition, nan kuma shine da muka samu ansa. Ma'ana muna da aiki kala biyu: farko mu warware na multiplication, sannan mu zo mu warware na addition, sannan mu samu ansa daga ƙarshe. To, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmancin da za ka riƙe, ma'ana waɗannan step ɗin. Amma bari mu ba da wasu misalai ɗin domin ka samu sauƙin riƙe waɗannan step ɗin. A misali na gaba za mu ba da lambobi kamar haka: 8 4 0, sai mu ce multiply by 533. Mun sa lambobi da yawa ne domin kaɗan ƙara gogewa kuma ka riƙe waɗannan steps da za su biyo baya. Yadda za ka yi, kamar yadda muka saba, za ka ce 4, sorry, za ka ce 8 4 0, sai ka sa 3 3, sai ka sa 5, sai kuma ka sa multiplication sign, sai ka ji halaye kamar haka. Abin da za ka yi shine za ka ce 3 times 0, ma'ana wannan wuri za ka zo ka samu 0 a matsayin ansa, domin duk wani abun da ka ce sau babu, abun ya zama babu kenan. Ma'ana 3 times 0 will be 0. Sannan 3 times 4, za ka tsallake gida na gaba, sai ka ce a 12, sai ka sa 2 carrying 1, sai ka ce to 3 times 8, ma'ana za ka ta yi sai ya zama 3 times 8 zai zama 24. 24, sai ka tuna da ɗayan da kai carrying, zai zama 25, sai ka rubuta 5, sai ka yi carrying 1, ina sai ka carrying 2, I mean. Mutuna a darussanmu na baya, daga addition zuwa subtraction, carrying da muke yi baya wuce 1 yawanci. To, yanzu ga wurin da muke wuce shi wannan 1, yanzu mun yi carrying 2. So yanzu mun yi carrying 2, ina za mu aje 2? Shine za mu sa a gidan nan, yadda in mun yi multiplying wannan da kuma na gidan nan sai mu samu amsa mu sa. To, amma a wannan gidan ba komai, to don haka za mu ɗauko wannan 2 da muka yi carrying kawai sai mu rubuta a nan.
Sai mu je 3 na gaba. Me nake nufi a nan shine mun gama da wannan 3 ɗin gaba ɗaya. Sai mu ce 3 times 0 a nan za mu samu 0. 3 times 4 a nan za mu samu 12. Sai in sa 2 in yi carrying 1. Idan na yi carrying 1, zan zo in ce 3 times 8 ɗin nan, zan zo in samu 24, plus 1 da na carrying zai zama 25. Sai in sa 5 a nan, sai in rubuta 2 a nan. Ma'ana 25, na sa 5, na yi carrying 2, amma ba abun da zan zo in sa wannan 2 ɗin su ƙaru, sai dai in bar 5 ɗin kawai, sai dai in bar 2 ɗin kawai. To, me mataki na gaba? Abu na gaba shine ka gama da wannan, yanzu ka gama da wannan, sai wannan 5 ɗin za ka ce 5 times wannan na farko a nan, sai zama 5 times 0, ansar dai 0 ne. Sai kuma ka ce 5 times 4, ma'ana wannan mun gama da 0, yanzu saura 4. 5 times 4 za ka samu 20. Sai ka sa 0, amma kana carrying 2. Sai ka ce 5 times 8, za ka samu 40. 40 kuma, in ban manta ba, mun yi carrying 2 a gidan kafin shi, don haka muna da 2 plus 40, muna da 42. Sai in sa 2 a nan in yi carrying 4. To amma babu wani abu na gaba da za mu sa wannan 4 da muka carrying, sai dai mu rubuta 4 ɗin daga ƙarshe. Idan ka duba yadda na rubuta waɗannan abubuwa gabaki ɗaya, za ka ga in ka ɗauki layin nan, misali daga nan, za ka ga center ƙasa, wannan center, wannan center, nambobin suna kai waɗannan center, waɗannan center, waɗannan center. In kana aiki, muddin aikinka bai yi haka ba, ya nuna kaya, misali ka yi kuskure ko kuma akwai inda dai ka ɓata. To, yadda ake so ya zama shine ka tabbatar komai yana kan layi, kuma kar ka manta da carrying da sauransu. Abin da za ka yi a nan shine sai ka sa addition, ma'ana step naka na gaba za ka sa addition, sai ka yi plus na lambobin nan gaba ki ɗaya. Misali, sai mu ja layi haka, sai mu ce to 0 plus abubuwan da ke nan duka, za mu samu amsar mu a matsayin 0. 2 plus 0 plus wani abun da yake nan inda akwai duka dai zai zama 2 plus 0 dai zai zama 2. Mutuna idan muka ce 2 plus 0 yana daidai da 2, amma 2 times 0 yana daidai da 0. Ma'ana biyu sau ɗaya 0 ne, amma kuma biyu a haɗa da sifili zai zama biyun ne, ma'ana sifili kan empty ne. Haka in mun zo nan sai mu ce 2 times 4 zai 8 times, sorry, 5 times 2 zai zama 7. 7 plus 0 a na ƙasan nan zai zama 7 ɗin dai har yanzu. Sai kuma mu ce 2 times 5, muna da 7. 7 plus 0 zai zama 0 dai har yanzu. Sai mu ce a 7, ma'ana 7 plus 0 zai zama 7, ma'ana ƙarin 0 shi ba wani abu ba ne ka ƙara. A nan sai mu zo mataki na gaba, nan ba komai, to don haka za zama kawai za ka ce 2 plus 2, kana da 4 a ƙarshe. Daga nan sai nan da nan duka ba komai, sai ka ce 4 kawai kai tsaye. To ansar mu ita ce 447,720. Ma'ana idan ina so in kira su, sai ɗan ware nan, misali ɗan sa kama, sai in ga ina da nan 447 720. Shikenan, shine ansar wannan multiplication. Shin ka fahimta? Ko har yanzu kana buƙatar ƙarin misali? Domin a baka dama yadda ya kamata, za mu ƙara misali. Misali mu na gaba shine kamar haka, ko kuma in ce ita ce kamar haka. A ce Ka yi multiplying 5 0 3 multiply by 4 1 2. Amsa yadda za ka samu shine za ka ce 5 0 3, sai ka sa 2 a nan, ka sa 1 a nan, ka sa 4 a nan, nan kuma ka sa multiplication. Abin da zai faru da kai a nan, bayan ka ja layi, za ka ce 2 times 3 a nan za ka samu 6, sai ka ce 2 times 0 za ka samu 0, 2 times 5 ɗin nan za ka zo ka samu 10, sai ka sa 0, kai carrying 1. In ka carrying 1, dole za ka zo ka aje 1 ɗinka a nan, sai zama kana da 1. To, sai misali, sai mataki na gaba, za ka ce 1 times 3 kana da 3, sai kuma 1 times 0 kana da 0, 1 times 5 kana da 5. Sai kuma mu zo kan 4, mana mun gama da wannan tukuna, shine ba mu amsoshin da suke layin nan. Sai kuma muka zo wannan, shine ba mu amsoshin da suke layin nan. Yanzu kuma za mu zo wannan, shine zai ba mu amsoshin da za su zo a ƙarƙashin ƙasan nan. Sai mu ce 4 times 3, 4 times 3 zai zama 12, sai ka sa 2, kai carrying 1. Sai ka ce 4 times 0 za ka samu 0, sai kuma ka ce 4 times 5 a nan za ka samu 20. To, amma kafin nan akwai ɗan gyara. Menene gyaran? Da muka zo muka ce 4 times 3 mun samu 12, shine sai muka sa 2 a nan, muka carrying 1. Wannan 1 da muka carrying, mun zo mun samu 4 times 0, mun zo mun samu is equal to 0. So plus 1 ɗin da muka yi carrying, kaka 0 ba zai rubutu ba, zai zama mana 1 a wurin. Nan muna da 1. To, sai mu ce to 4 times 5, tunda yanzu mun gama da 3, mun gama da 0, yanzu saura 5, sai zama 20, sai mu sa 0, carrying 2. To, ba yadda za mu yi, ba inda ya rage a baya, bari mu yi amfani da wannan 2 ɗin mu lafta akan wani. So kawai za mu rubuta 2 ɗin tunda ba komai. To, a nan sai mu ja layi a haka, sai mu ce 6 nan za mu sauke shi, sai mu je sai ya zama muna da 6, 0 plus 3, mataki na gaba mana wannan 0 plus 3 muna da 3, sai nan kuma 0 plus 0 plus 2 muna da plus 2 ɗin ne kaɗai. Sannan 1 plus 5 muna da 6 plus 4, 1 a gaba, mana 1 plus 5 muna da 6 plus 1 1 ɗin kuma muna da 7, sai muna da 7 a nan. Sai kuma mu zo nan 0, nan ma 0, mu ce 0 plus 0, kuma har yanzu mu ce plus 0, muna da dai 0. Sai kuma mu ce, sai a ƙarshe mu ce to 2 plus, mana nan 0, nan 0, sai mu ce finally waɗannan zeros ɗin duka plus 2, sai ya zama muna da 2. To, ansar mu zai zama, in mun ɗan yi kuma anan, za mu ga muna da 207, mana 207,236. So muna da wannan a matsayin ansar mu. So yanzu ina fata mun ɗan bada misalai isassu da zai sa ka gane ya ake yin multiplication, sannan wani irin step za ka bi wurin yin multiplication ɗin, domin shi multiplication ya ƙunshi abubuwa kusan in ce kashi biyu masu muhimmanci. Na farko, asalin shi multiplication ɗin. Na biyu kuma addition da za a samu in har an samu nambobin da suke fiye da biyu a matsayin waɗanda za a yi multiplying da kuma inda za a yi wa Waɗanda za su taimaka gurin yin multiplication ɗin. Da wannan ne zan kawo ƙarshen wannan darasi ɗin, sai mun haɗu a darasi na gaba inda za mu ƙara bayani akan wani fanni na multiplication ɗin. Fatan ka ji daɗin wannan darasin kuma ka fahimta, kuma in ce ka gane. In har ka amfana da wannan darasi ɗin, ka yi mana like, ka yi sharing, kuma ka yi commenting. Uwa uba, ka yi subscribing idan da ba ka yi ba. Mun gode sosai da irin gudunmawar da kuke taimaka mana da shi. Sannan iya waɗannan comment da za ka yi, subscribing da kuma in ce sharing, suna ɗaya daga cikin manyan-manyan hanyoyin da za ka iya yi bamu ko kuma in ce yi mana gudunmawa ta musamman. Mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa da ku cikin wasu darussan My New Science School a ɓangaren mathematics.